Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan lokaci mai albarka. To fa, babbar magana. Shugaban ƙasar Mali Assimi Goita ya bayyana kansa a matsayin ministan tsaro bayan kisan da wato 'yan ta'adda ko 'yan tawaye suka yi ma wato Janar Camara. Kafin mu shiga cikin ɓangaren sharhi a ɓangaren jaridu, bari mu fara da 'yan gwagwarmaya domin ji daga bakinsu ainihin abin da ke faruwa. Daga baya kuma sai mu zo ɓangaren sharhi da ƙarin bayani, mu ji da kyau abin da yake faruwa a halin yanzu. Kada a manta da yi mana sharing, a mana liking, sannan ku sa mana ra'ayinku a comment section. Mun gode.
Uwa zani kawo muku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, zani kawo muku labaru guda biyu yau. Ina farko zani kawo muku labarin conseil des ministres da aka yi wa aka naɗa ministan tsaro na Mali yau. A bayan haka nan, bayan kurita farko na yi muku wani bidiyo na cewa akwai wasu da aka complice ne. To yanzu magana nake muku, audio ka suna ga hitowa daban-daban. Amma kun san abu ne wanda ni ba na so in kawo maka abun da ban da cikakka hujja ko kuma abin da bai hito daga bakin hukumar ƙasa ba. Shi yasa akwai audio ka waɗanda suka hito daga hukuma ta ƙasa, ina ganin da yawa sun saurare shi, na wannan Umaru Marko da na ce muku. Akwai audio ka da yawa aka yi bancin shi. Kuma kun sani akwai wannan da aka ce ma Mutakatal, Maître Mutakatal, abin gane aboka ne lalle, shi ma an kama shi, amma har yanzu babu wanda ga cewa yana wuri kaza. To wannan abin ku sani, duk wani wanda ka ji yanzu ƙasa ta kama irin wannan wanda aka ɗan ne complice ne. Ba mu iya cewa mutaka tal complice ne, amma tana yiwuwa an kira shi a tambaye shi wasu maganganuka akan wannan. Sannan mu dawo akan nomination da aka yi, wanda aka naɗa ministan tsaro na yanzu a Mali shine président de République, chef de l'État, général d'armée Assimi Goïta, shine ministre de défense. Kuma Umaru Jara wanda yake farko shine shi kuma chef d'état major, shine aka naɗa ministre délégué na défense. Kenan kun ji wannan abubuwan da aka yi a Mali ƙasar yau. Sannan magana ta biyu ita ce, mutane, wannan ba abin kucece kucece ba ne, kar wasu su kawo shi. Kun sani ana yi ko ina. A Niger ma dai zan kawo muku example, a lokacin Seyni Kountché yayi wannan. Ina tsammani in ban mance ba, si je me trompe pas, Seyni Kountché yayi minister din cikin gida, yayi minister din defense, kuma shi na président. Kenan abu ne wanda tun ba yanzu ba ana yi, balle har yanzu. Har yanzu in ka tsaka yi bincike a ƙasashen ga, akwai ƙasashe da yawa waɗanda suke zaka iske président shi a président kuma shi na wani rikon wani minista. To kun gani, abu ne wanda bai kai ku ce ba, surtout waɗanda ƙasashen da suke suna cikin menansu ko da yaushe. Kenan président ya ɗauki abu a me ga hannun shi, wannan yana ganin ba wani abin kuwa ba ne. Président ya ɗauki doka a hannun shi yau, tun da ya an ce duk wani abin da za a sai, an ce kowa kusa ga huta murhu ya yi shi. Yau duk wani abin da za a sai, ba ma wani abu shine za a kira yiwa ga kaza ga kaza kenan shine minister da defense, ba wani abin da za a yi, kuma shi ya sa abin da aka korar da shi. Kenan babu wani complication, za a yi komi kai tsaye a kare. Da haka yan uwa, muna ma ƙasashen ga namu na AES addu'a, ubangijin Allah ya kare mu su. Kamar yadda aka ɗauki wannan azumi yau na nema ga ƙasashen AES, Allah ubangiji ya kare su, surtout dai au Niger. To muna nema ga Allah ubangiji ya karɓi wannan addu'a. Allah ya karɓi addu'a wa'yan ga musulmi su kai azumi yau. Waɗannan makiya na cikin gida da na waje, in suna da niyyar gyaruwa, Allah ka gyara su. In kuma ba su gyaruwa, Allah ka adda abin ka, ka sanya da kai da su. Baƙaƙe da horare, da na cikin gida da na waje, makiyan ƙasashen AES, Allah ubangiji, Allah ka san su, Allah ka yi mu sanin su. Wanda ya gwadi, wanda an ka sani ga hili da wanda a ɓoye, duka Allah ka san su. Allah muna roƙonka, Allah kai ka san yadda za ka yi da su. In ba su gyaruwa na, Allah ka gyara mu da su. In kuma ba su gyaruwa, Allah kai adda abin ka, kai ka san yadda za ka yi da su, ka san yadda ka yi da su, mu su shafa mu ƙasashen mu lahiya. Salamu.
Salam alaikum, très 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 urgence, abokina, ku yi sharing, ku yi partager, labari en urgent. Mali sun yi nommé kin ministre de la défense yanzu yanzu ga, sunan shi Omar Jara. Sabon minista na Mali na défense sunan shi Omar Jara. Ga shi nan ga yanzu yanzu Assimi Goïta ya yi nommé kin shi. Masha Allah, masha Allah. Vive le Mali pour toujours. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Vive l'AES pour toujours. Allah ya kare kasashenmu, Allah ya taimake mu duka insha Allah. Ina gaida ku. Assalamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kulli nafsin za'iqatul maut. Duk mai shaida sai ya dandani mutuwa. Préfet koko za a ce gwamnan abin ga, le préfet za a ce da préfet kin Gaya, Musa Sule. Gashi nan bisa image. Musa Sule ya daɗe bai da lahiya. Shine ke préfet kin Gaya. Gaya, région kin Dosso. Gaya kowa ya santa, bakin iyaka da abin ga, iyaka da Benin. Bakin Gaya sai ruwa. Ya rige mu gidan gaskiya yau, an ka ce Grand Hôpital na Yamai, don ya dan kwanaka baya da lahiya. Ina yi ma Niger ta'aziyya, ina yi ma famille kin shi ta'aziyya, ina yi ma CNSP ta'aziyya gaba dai. Allah ji kanshi, Allah ya sa ya rige mu gidan Aljannat Firdaus. Ina gaida kowa da kowa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Très, très urgence. Dazu ban gane ba. Yanzu na kara ganewa. Na yanzu na kara bincike. Assimi Goïta, président kin Mali, shi da kai ne ya zama ministre de la Défense na ƙasa tai. Shi ne président kuma har yau shi ne an ministre de la Défense. Wanga da na yi publier yanzu yanzu, wanga da ake cewa Omar Jara, shi chargé de la Défense na shiki. Kun gane? Amma Assimi Goïta shi da kai ne ya zama ministre de la Défense, shi da kai ne ya doki wannan poste. Kenan na komo na gyara magana ta, domin na yi wancan bidiyo da na yi, na yi shi cikin erreur. Yanzu nake corriger kin bidiyo na. Assimi da kai ne ya zama ministre de la Défense, shi da kai ne, da kai ne. Wancan chargé na shiki. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Ku yi sharing, ku yi partager, muna tare insha Allah. Assalamu alaikum. Da Allah wanga video ina son ku yi sharing kin shi. Kowa ya saurari wanga video. Duk wanda ya ce bai son ta'addanci, bai son abin da aka yi mana a Niger da Sahel en général, shi sharing kin wannan video. Dan Allah ku yi sharing, ku yi partager. Ku saurari waɗanda ka gardama suna ta cewa 'yan tawayen Mali da 'yan ta'adda babu su tare. In ka ce ma 'yan tawayen Mali 'yan ta'adda, sai wasu buzaye zumai musu ce, dan me kuka ga haka nan? Buzayen Mali waɗanda ka tawaye 'yan tawaye ne, 'yan ta'adda daban ne. Ku saurari wanga video attentivement, ba ni na yi ta ba. Ku saurara kuma kowa ya kamata ya aza ta bisa compte kin shi don duniya ta sani, waɗanda ba su da labari su gane. Ku saurara alliance forte waɗanda 'yan tawaye sun kai da JNIM, waɗanda ka hallaka sojawan mu dare da rana, suna ta ɗebe mana zakka, suna ta kashe uwayenmu. Ku saurari video, muna tare.
Nous sommes prêts à s'allier avec les diables pour l'intérêt de notre peuple. Nous sommes aussi prêts à s'allier.
Donc pour vous, le JNIM, c'est le diable ?
Non, on n'a pas dit.
Comment un pays qui, il y a 10 ans, pleurait ses morts du Bataclan et du Stade de France peut-il aujourd'hui légitimer les mêmes groupes affiliés à Al-Qaïda ? Eh bien,
A taƙaice wannan kenan. Idan muka koma ɓangaren jaridu, sashin sharhi, abin da suka wallafa a shafukansu na intanet. Da farko bari mu fara da jarida mai suna Muryar Nijar TV, inda suka rawaito a shafinsu cewa da farko suka ce babbar magana, shugaban Mali Assimi Goïta ya ayyana kansa a matsayin ministan tsaro bayan kisan Janar Camara. Suka ce bayan kisan gilla da aka yi wa Janar Camara, wanda hakan ya girgiza ƙasar Mali da ma yankin Sahel, shugaban ƙasar Mali, Janar Assimi Goïta, ya ɗauki wani gagarumin mataki na soja da na siyasa, inda ya naɗa kansa a matsayin wanda zai jagoranci ma'aikatan tsaron ƙasar a halin yanzu. Wannan mataki na nuna azamar shugaban wajen ganin riƙe ragamar tsaro da kansa, domin kaucewa duk wani rauni da ka iya tasowa a cikin rundunar soji bayan rashi wato na babban jami'i Janar Camara. To wannan shine abin da jarida mai suna Muryar Nijar TV suka rawaito. Idan muka koma jaridan Nijar Hausa 24, Su ma ga abin da suka wallafa a shafinsu na intanet kamar haka, inda suka ce shugaban ƙasar Mali Assimi Goita ya naɗa kansa a matsayin ministan tsaro kai tsaye, sannan kuma ya naɗa wani janar mai suna Umar Diarra a matsayin mai taimaka masa a fannin harkokin tsaro ɗin. Shi ma kamar yadda gashi kuke gani a cikin hotuna. Idan muka ƙara gaba muka je wato jaridan da ake kiranta da Fitilar Nijar, su ma gashi sun ruwaito kamar haka, inda suka ce Janar Assimi Goita ya naɗa kansa a matsayin ministan tsaro wato na ƙasar Mali kenan, mako ɗaya bayan rasuwar ministan tsaro Janar Sadio Camara. Ya kuma naɗa Umaru Diarra muƙamin ƙaramin minista na tsaro. To wannan shine a taƙaice abin da za mu wallafa muku a ɓangaren a jaridu ƙarƙashin sharhi akan bidiyon da suka gabata a wannan rahoto da muke kan kawo muku. Kafin mu ƙarƙare da ku, har ila muna neman ƙarin a mana liking idan ba a yi ba, sannan a mana sharing ɗin wannan bidiyo, sannan kuma ku faɗa mana ra'ayinku dangane da wannan al'amari a comment section. Muna godiya da bibiyanmu da kuke yi. Mu haɗe da ku kuma a wani sabon rahoto mai zuwa. Assalamu alaikum.